من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Asabar, wunin Juma'a, 11 ga watan Jumada au Jumada Thaniya, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1446 daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 13 ga watan 12 miladiya shekara 2024. Muna yi wa Allah godiya bisa ni'imar musulunci, bisa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma Dakta lafiya, Allah ya sa jinya ya zamanto kafara gare shi, shi da dukkanin sauran majinyata baki ɗaya. Yau insha Allahu ta'ala, cikin ƙoƙarin bibiya da muke yi a cikin Alƙur'ani, za mu tashi a cikin Suratul Alaq, wacce ake ce mata Suratu Iqra. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan sura ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Suratul Alaq, wacce a jerin gwanan surorin Alƙur'ani mai girma ita ce ta 96, tana da ayoyi guda 19, kuma an saukar da ita ce kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira, kenan Makkiya ce. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Kamar umarni suran ta fara da shi cewa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayi karatu da sunan Ubangijinka. Iqra, kayi karatu, bismi rabbik, da sunan Ubangijinka, alladhi khalaqa, wanda yayi halittu. Ana umarni ne ma fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yayi karatu ta hanyar ambato ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda siffar wannan Allah ɗin shine mahalicci wanda ya halitta. To Allah subhanahu wa ta'ala sai biyunta da tabbatar da halittan da zuwa gare shi cewa khalaqal insana min alaq, shine ya halicci mutum daga alaq, shine digon jini. Al-insan, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi a mufradi cewa mutum, amma wannan alifun da lamun ɗin sun shigar da dukkanin jinsin ɗan adam, cewa abin da ake nufi mutane kenan.
Allah yake cewa shine wanda ya halicci mutane daga digon jini. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa minad dam, daga asalin jini kenan. In mun lura, Allah ya ce alaq, amma asalin digon jinin alaqa, akwai ta'un a cikinta. A mufradi alaqatun ne, amma a jam'inta sai a ce alaqun. Kamar yadda bishiya in ka zo kiranta guda ɗayanta shajaratun, amma jam'inta fa shajarun. Wannan an kawo ne sakamakon al'insan yana nufin dukkanin mutane, jam'in mutane ake nufi. To tunda jam'in mutane ne, sinadarin da aka halicce su shi ma sai zo a jam'i, cewa Ubangijin da ya halicci mutane daga ɗigon jina ne, kowa da ɗigon jinin da Allah ta'ala ya sarrafa shi ya halicce shi da shi. To Allah ya ce ka yi karatu da sunan wannan Ubangiji wanda yake mahalicci. Tun daga nan za ka iya fahimtar cewa baka da wani mahalicci in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa iqra a karo na biyu, ya ce ka dai yi karatu, wa rabbukal akram, Ubangijinka kuma shine wanda yake mai karamci fiye da duk wani mai karamci. Iqra ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi karatu bisa ga umarnin Ubangijinka, wanda Ubangijin nan shine mai karamci, duk wani mai karamci a bayan Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kuma siffa ce ta Allah karamci. In an ce karamci shine a maka abu fiye da ma abin da kake tsammani. In Allah ya tashi bayarwa, wani lokaci kana zaune sai baka abin da baka taɓa tsammani ba, kuma hakan ya zamanto alkhairi a gare ka. Malamai suka ce wannan sura tun daga ayata ta farko zuwa aya ta 5 ita ce farkon suran da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukarwa Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani yana da surori aƙalla guda 114, amma wannan ita ce surar farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wahayinta ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suke cewa inna hadhihi awwalu suratin, wannan fa ita ce farkon sura nazalat fil qur'ani, wacce ta sauka a cikin alqur'ani ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan annabi Muhammad ko kuma ga annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wanda akwai abubuwa na athar hadithan annabi sallallahu alaihi wasallam da suke iya tabbatar da haka. Idan muka yi dubi zuwa ga hadithin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana awwalu ma aw kana awwalu mabtudi bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Abin da ya kasance na farkon da aka fara yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi, kyakkyawan mafarki ko mafarki na gaskiya. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya yi mafarkinsa, to abin yakan kasance haka, yakan zo a gaske. Sai take cewa kanat taji'u mithla falaki subh, kanat taji'u mithla falaqi subhi, kuma yakan zo masa kamar wayewan gari, kamar hasken wayewan gari. Bi ma'ana da zaran an waye gari ka san rana za ta fito guri haske tarwal, to ana wayan gari hakan farkin zai waye gari ya zamanto ya zama gaskiya. Thumma hubbiba ilaihi al-khala, to daga nan sai aka fara sa mai son keɓanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zamana bai cika son shiga cikin jama'a sosai ba, ballantana ya ta hayaniya yana surutu. Fakana bi ghari Hira, ya zamana inda yake samun nutsuwa kawai shine idan ya tafi wannan kogo, kogon Hira. A wani dutse yake kogon Hiran nan ne?
Eh, wani dutse? To, ina jin hala speaker baya ƙara ne. To za mu bari sai an jima kenan an tuno. Dutsen nan yana garin Makka kamar yadda wani ya faɗi, yana kan wani dutse, kuma dutsen yana da suna. A wannan dutse wannan kogo na Hira yake ko? Yawwa. Sai ta ci gaba da cewa za mu dawo fa, za mu sake tambayar mu. Ya tahannathu fihi layaliya dhawati adadi. Idan ya je wannan kogo na Hira, yakan je ne ta bauta a cikin waɗansu kwanaki ma'abuta adadi. Kwanakin yakan sa in naje wannan karo zan yi kwanaki kaza, sai ya sa adadi. Lokacin da adadi ya ƙare, qabla an yarji'a ila ahlihi, bi ma'ana sai ya ɗau waɗannan kwanaki kafin ya sake dawowa wajen iyalansa. Thumma yarji'u ila ahlihi fayatazawwadu limithliha, sai ya sake dawowa bayan ƙarewan kwanakin, a lokacin abin da ya ɗiba na guzuri ya ƙare, sai ya sake ɗiban wani guzurin kuma sai ya sake komawa na adadin waɗannan kwanaki. Hatta faja'ahu alhaq, har gaskiya ta zo mai, har bi ma'ana har gaskiya ya zo mai, har ya ga mala'ika Jibril alaihi salam. Fa atahu fa qala, mala'ika Jibril ya zo ya ce masa, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, anta rasulullah, kai fa manzon Allah ne. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, fajathawtu lirukbatayya wa ana qa'imun. Fajathawtu lirukbatayya wa ana qa'imun, ina tsaye kawai sai na gurfana na durƙusa akan guyoyina. Yace lokacin da mala'ika ya zo min, a lokacin ina tsaye kawai sai na ji na durƙusa. Thumma raja'tu tarjufu bawadiri, sai na koma gida, wannan ɗan abin da yake tsakanin wuya da ƙirji da kuma wani ɗan rami haka wanda in fargaba ya kama mutum daga yana bubbugawa. Ya ce to wannan rami na ƙirji na sai ya fara bugawa, alamun cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu kansa cikin firgici da razana. Thumma dakhaltu ala Khadijata, ya ce sai na shiga wajen iyali, ita ce Khadija. Fa qultu, nace zammiluni zammiluni, ku fa lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Hatta dhahaba anni ar-raw'u, ya ce aka lulluɓe shi har ya zamana wannan firgici da tsoro ya tafi. Thumma atani, sai kuma mala'ika Jibril ya sake zuwa mini. Wannan shi malamin ya haɗo riwayat ɗin ne, riwayan hadithin bayan da ka sani ya zo kai tsaye a cikin Sahihul Bukhari ba. Thumma dakhaltu ala Khadijata fa qultu zammiluni zammiluni hatta dhahaba anni ar-raw'u. Thumma atani fa qala, mala'ika Jibril na zuwa sai ya ce, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, anta rasulullah, kai fa manzon Allah ne. Qala, ya ce, falaqad hamamtu an atraha nafsi min haliqin min jabal. Yace wani lokaci har ma na yi kamar zan je in hau ƙololuwan dutse in faɗo, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace a lokacin da na himmamtu zan yi haka, fatabaddali hina hamamtu bidhalik, to sai mala'ikan nan sai ya bijiro mini, sai ya zo gare ni a lokacin da na himmantu da cewa kamar zan faɗo daga sama. Faƙala ya Muhammad, sai ce ya annabi Muhammad, ana Jibril, ni ne fa Jibrilu, wa anta rasulullah, har yanzu dai ka sani fa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, to daga nan sai ya ce iqra, maza yi karatu. Qultu ma aqra'u, annabi sallama ce to me zan karanta, tunda shi bashi da wata shari'a a lokacin. Wajadaka dalan fahada, Allah ya ce mun same ka da baka da wata shari'a, muka shirya da kai zuwa ga shari'ar musulunci. Yace to me zan karanta? Qala Yace fa akhadhani fa ghattani thalatha marratin, mala'ikan nan ya kamo ni, ya shaƙe ni, ya damƙe ni har karo uku, sau uku yana mun haka. Hatta balaga minni aljahadu, kai san da ya kai matuƙa makura ta wajen shaƙe ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa kafin a yi wahayin kenan. Shi yasa duk wani makaranta alƙur'ani ya sani sai ya wahala kafin ƙur'ani ya zamanto ya zama rabonka. Bayan da za a ce baka wahala ba kawai ka ji yau ka haddace alƙur'ani. Kaga shi kafin ma fa a fara karantar da shi aka fara azabtar da shi. Kai kuma ba mamaki sai an karanta maka in baka iya ba ne kafin a zo a maka hukunci. Thumma qala, to daga nan ne muhallu shahid din sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Annabi sallama ya ce fa qara'atu, sai na fara karatu. Fa ataitu Khadijata, to bayan mun rabu da mala'ika sai na taho wajen Khadija, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, ya ce sai na ce laqad ashfaqtu ala nafsi, ni fa gaskiya na razana, na tausaya ma kaina. Fa akhbartuha khabari, ya ce sai na zanta mata abin da ya faru da ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai fahimtar juna tsakaninsa da matarsa Khadija. Na zanta mata duk abin da ya faru. To bayan ya gama faqalat, sai ta ce abshir, ina maka albishir. Fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, ina maka rantsuwa da Allah, Allah ba dai taɓa so tozartar da kai ba. Kaga ta faɗi haka sakamakon kyakkyawan zato, lokacin ita ma ba akan shiriya take ba, amma ta kyautata ma Allah subhanahu wata'ala zato. Ta san dai matuƙar mutum ba zai zalunci ba, to Allah ba zai zalunce shi ba. Ta ce na rantse da Allah, Allah ba dai tozarta ka ba, ba dai taɓar da kai ba. Wa wallahi innaka latasilur rahim, na rantse da Allah, shaidan da zan bayar akan ka shine kai mai sada zumunta ne. Sada zumunta, kaga abin sai ta fara ambato sada zumunta saboda girmansa. Ta ce na san kai mai sada zumunta ne. Wa tasduqul haditha, sa'annan kuma baka ƙarya, duk lokacin da zaka yi magana gaskiya kake faɗi. Wasu manya-manyan siffofi ne dai yi wahala ka samu mutum ya haɗa irin waɗannan siffofi ga baki ɗaya. In ko ya haɗa su, to da ka samu yana kan babban alkhairi. Sada zumunta, faɗin magana ta gaskiya, wato addil amana, sa'annan kuma kana ba da amana ma wanda ya baka kamar yadda ya baka. Ba za ka taɓa komai ba, babu canji. Wasu khisal ne, ɗabi'u ne manya-manya. Wa tahmilul kal, sannan kana ɗaukan nauyin waɗanda ba su da shi, hatta iyalanka kana ciyar da su gwargwadon iya ikonka. Wa taqdi ad-dayf, kana kuma karrama baƙo, kana girmama baƙo, wanda kuma wannan yana daga cikin al'ada na Larabawa. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kana kuma tsayuwa ma wanda misali aka ci hakkinsa, kakan tsaya sai hakkinsa ya fito. Yace to bayan ta faɗi haka, thumman talaqat bi ila Waraqat ibn Nawfal, sai ta tafi da ni wajen Waraqat ibn Nawfal ibn Asad. Qalat, bayan ta je da shi wajen Waraqat ibn Nawfal, sai take cewa isma' min ibn akhik, to ya kai Waraqatu, ka saurari dan dan uwanka, ka saurara ka ji ya zo da wata matsala, ka saurare shi ka ji abin da zai faɗi. Tunda shi masani ne, Allah ta'ala ya ba shi sani, to in ya saurari abin da Annabi sallama ya zo da shi, zai fahimci me yake faruwa. Fasa'alani, sai Warqatu ya tambaye ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu khabari, shi ma sai na gaya masa labari na abin da ya faru. Fa qala, sai ya ce hadha an-namusu alladhi unzila ala Musa alaihi salam, ai wannan shine wannan mala'ika da aka saukar ma Annabi Musa alaihi salam. Kaga ya karanta littafin at-Taura kenan. Yace ai irin wannan mala'ika shine dai wanda aka saukar ma Annabi Musa. Laitani fiha jaz'un, ya ce ina ma ya zama ina da sauran ƙarfi na.
Laitani akunu hayyan, ina ma a ce zan kasance a raye, hina yukhrijuka qaumuk, a lokacin da mutanenka za su fidda kai. Haka ba abun ba farau ba ne kaga mutum mai kira zuwa ga addinin Allah a kore shi, a fidda shi daga gidansa ko garinsa. Wanda aka fara a kansa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma akwai abin mamaki mai girma ga mutumin da zai kira zuwa ga tauhidin Allah kuma a ce ba abin da ya taɓa samunsa na barazana ko takuri ko musgunawa. Lallai akwai abin mamaki a ciki, domin babu wanda ya kai Annabi sallama iya haƙuri da fasaha da sanin ya kamata, babu. Amma duk da haka bai hana hakan ya ta faru da shi ba. Qultu, Annabi sallama sai ya ce, sai nace, awa mukhrijiyahum, yanzu za su fidda ni? Qala na'am. Warqatu ya ce masa, eh, tabbas za su fidda kai. Innahu lam yaji rajulun qattu bima ji'ta bih illa udiya. Yace ai ba wani mutumi da ya taba zuwa da kwatankwacin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi. To duk wanda aka yana karantarwa ba a gaba da shi, kuma malami ne kuma ba a gaba da shi, sai dai ma ya dinga samun yabo. Wallahi al'azim ba irin karantarwa Annabi sallama yake ba, domin bai kai Annabi fasaha ba. Shi annabin da ya ce ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana ɗin nan shine kuma aka yi gaba da shi. Kenan fahimtar ayan ai ba wai bai fahimci ayar ba ce. Za a yi gaba da kai akan me ka zo da bakon abu ko sabon abu ko kuma abin da ya saba ma abin da mutane suke kai. To shine Annabi sallama yake cewa Waraqatu ya gaya mai cewa ba fa mutumin da zai zo da kwatankwacin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi. Wala in adrakani yawmuka, ya ce inda kwanakin da za su zo a matsayin kai annabi ne za su cin mun, ni ma zai zama ina raye, ansurka nasran mu'azzaran, ya ce da na taimaka maka taimako mai girma, sai na baka gudumawa sosan gaske. Thumma kana awwalu ma nazala alayya min alqur'ani ba'da iqra nunu alqalami wa ma yasturun. Almuhallu shahid, wannan hadisi ya tabbatar mana da cewa iqra aka fara saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce sura farko a Qur'ani. To bayan ayoyin da aran ma ya karanta mana guda biyar, muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ta iqra wa rabbukal akram, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda yake wannan Ubangiji mai karamci ne, allazi 'allama bil qalam. Wannan Ubangiji shine ya sanar da halittu ta hanyar rubutu da alƙalami. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake sanar da bayinsa yanda za su yi rubutu, kuma shi ya sanar yanda aka wayi gari ƙur'aninmu nan ya zamanto a rubuce, ta yanda yau in har misali zaka ce zaka ɗauki kwafis ɗin ka ƙone su, za a sake kuma rubuce wasu, ko ma su fi waɗanda aka rubuta su a baya yawa. Shi yasa Allah ya ce ka tuna wata ni'ima, allamal insana iqra wa rabbukal na'am, ayin da muka yi magana yanzu. Yawa, allazi allama bil qalam, shine ubangijin da ya sanar ta hanyar alƙalami. Malamai sun yi ta magana akan cewa allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Daga cikin suka ce allama al insana al khatta bil qalami wa lam yakun ya'lamu, shine wanda ya sanar da mutum yanda zai yi zane yayi rubutu da alƙalami wanda da bai san da hakan ba.
Na'am. Aya ta 5 Allah yake cewa allamal insana ma lam ya'lam. Allah ta'ala shi ya sanar da mutum abin da bai sani ba, tun daga abin da ya shafi rubutu da alƙalami har sauran ababe wanda da mutum bai san su ba lokacin da aka haife shi, bayan ya girma ya zo ya waye gari ya san su. Duk malaminsa wanda ya karantar da shi ya san da shi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, bismillah.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
Na'am. Na'am. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi waɗannan ayoyi guda biyar wanda su suka fara sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ke cewa kalla, ya lissafo ni'imomi. Bayan Allah ya lissafo ni'imomin da ya ma ɗan adam, to amma kuma sai aka samu wasu daga cikin 'yan adam sun bauɗe ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ƙin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah ya ce kalla, ina ma hakaza yanbaghi ay yakuna al-insan, bi ma'ana ba haka ya dace a ce mutum ya kasance ba. Bayan waɗannan tarin ni'imomi, kai da Allah ya yi ka daga babu, bayan ya yi ka daga babu ya zo ya baka ilimi ta hanyar rubutu da alƙalami, kuma a ce ba za ka zo ka bi shi ba. Allah ya ce ɗan adam bai kyauta ba, ba haka ya kamata ya kasance ba, ba haka ya kamata ya kasance ba. Ay yun'ima alaihi rabbuhu bi taswiyatihi khalqa, ta yanda zai maka ni'ima, Ubangijinka ya maka ni'ima ya daidaita ka da sauran halittu, wa ta'alimihi ma lam yakun ya'lam, da kuma sanar da shi mutum da Allah ya yi abubuwan da mutum bai sani ba, wa in'amihi bima la kuf'ala, da ma yi masa ni'ima da abin da ma hala kai baka cancanci a maka ni'ima da su ba. Thumma yakfura bi rabbih alladhi fa'ala dhalika bi, sa'annan kuma mutum ya zo ya kafirce ma ubangijinsa wanda Allah ta'ala ya aikata masa haka. Kaga wannan ya saba ma hankali. To shi yasa Allah ya ce kalla, ina, innal insana la yatagha, lallai dan adam ya kasance yana da dagawa, yana da wuce gona da iri, yana da girman kai. Me yasa yake girman kai? An ra'ahu staghna, saboda ya ga Allah ya masa wadata. Bi ma'ana al-insan la yatajawazu hadda, mutum fa yana wuce gona da iri, yana wuce iyakansa. Wa yastakbiru ala rabbi, yana yin girman kai ma ubangijinsa. Fa yakfuru bi, sai ya waye gari ma yayi ma Allah subhanahu wa ta'ala butulci. Li an ra'a nafsahu istaghnat, saboda ya ga ransa ta riga ta wadata. Lokacin da Allah ya mutum ni'ima sai kaga yana ganin cewa kamar dabararsa ce, iyawansa ne, wayansa ne. Amma lokacin da ya waye gari bashi da kuɗi sai kaga yana an jima kaɗan sai ga ya tasbihi, subhanallah, astaghfirullah. Duk wanda da yawanci suka samu sun yi kuɗi haka da aka samu. Lokacin da suke kuɗin suna suke da kuɗin suna ganin kamar sun fi kowa. Da aka ji magana ma na isgilanci yake yi, duk abin da muka ce shi fa zai yiwu. Amma lokacin da ya koma masallaci ba da sallan jam'i, kuɗin sun ƙare, to sai ga kuma ya koma yana ambaton Allah subhanahu wata'ala, shine tasbihi, shine tahlili, shine istighfar da sauransu. To Allah dai yana mana tuni ne kafin waɗannan rana, kafin wannan lokaci ko wannan rana ta cin mana, cewa innal insana, lallai shi ɗan adam, la yatagha, yana wuce gona da iri, yana ɗagawa. Me yasa? An ra'ahu staghna, saboda ya ga ya wadata. Imma wasu bukatunsa sun biya, Ya waye gari cewa ya fi ƙarfin waɗansu abubuwa da yawa wanda da misali sun fi ƙarfinsa. To tun da ya waye gari Allah ta'ala ya sa ya fi ƙarfinsu, sai ga yana ɗagawa, yana girman kai wa mutane. To Allah ya ce inna ila rabbika ruj'a, duk ɗagawa da girman kai da zaka yi, gafa ubangijinka makoma take. Kada mutum ya sake dukiya ta rinjaye shi, ta yaudare shi, ya dinga yin wasu abubuwa na takabburanci da girman kai da jiji da kai, ya ɗauka cewa ba zai koma zuwa ga Allah ba. Allah ya ce inna ila rabbik ar-ruj'a, lallai ila rabbika ya Muhammad marji'ahu, makomar wannan mutumi da yake ɗagawar zuwa ga Allah take. Fadha'iqun min alimi iqabi, daga ya koma kuma sai ya ɗanɗana mafi tsananin azaba, mafi raɗin azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka duk wani wanda yake mai hankali, ayoyin Alƙur'ani wa'azi ne gare shi. Ka zama na cewa a koda yaushe kana sa ayoyin Alƙur'ani a gabanka, ya zamanto maka wa'azi, zai ringa maka birki. Annabi sallama ya kasance wani lokaci idan ya ɗauki aya guda, saboda girman aya yakan yi ƙiyamun layl na dare guda ga baki ɗaya da aya ɗaya, saboda wa'azin da ke ciki. Shi yasa malamai suke ganin ka karanta aya ɗaya ka fahimta ta yi tasiri a zuciyarka ya fi kai saukan Alƙur'ani a lokacin. Annabi sallama ya kasance akwai ayan da ya zo ya karanta ta, ya ci gaba da karanta ta, ya ci gaba da karanta ta, magana Annabi Isa alaihi salam, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum.
In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya Ubangiji, duk da abubuwan da al'umma ta suka yi, idan dai ka musu azaba, bayinka ne, sun cancanci ka musu azaba da saboda sun saba maka, amma inda za ka musu gafara, to ai kai mabuwayi ne mai hikima. To daɗin wannan aya, saboda ya ji ɗan uwansa abin da zai faɗi kenan a filin kiyama shine Annabi Isa alaihi salam. To shi ma ya taimata ta dare guda, Annabi ya karanta ta ya sake maimaita, ya yi ƙiyamu ita na dare guda. Kaga ya ɗauke ta a matsayin mai wa'azi gare shi. To duk wata aya ka ɗauke ta a matsayin wa'azi. Kada kawai ka zo a karanto aya ko a karanto sura ko kai da kanka karanta sura, amma baka fahimci wani saƙo da suran take isarwa ba. Saboda Ƙur'ani an saukar dan ya zamanto ya tasiri a zukatanmu ne. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
Allah yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne da muka saukar maka mai albarka. Dalilin saukarwa shine liyadabbaru ayatihi, don su ringa tadabburi riskan ma'anan ayoyin, kuma wal yatadhakkar ulul albab, masu hankali su wa'aztu da waɗannan ayoyi. Duk wanda aka ga ana karanta masa aya baya wa'aztuwa, kamar ka ce bashi da hankali, domin Allah ya ce mai wa'aztuwa kawai shine mai hankali, masu kwakwale, masu zuciya, masu fahimta. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa dan adam fa ya sani a fagare fa makoma take, duk fatsiyan da fa dai fa wata rana fa zai koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan rana mafi girman rana kenan a gare ka, ranan da da a ce da ka koma zuwa ga Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kaga Allah ne yake maganan, ba wani ba ne. Yake cewa lallai ka ji tsoron da za a maida ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kuma duk abin da rai ta aikata haka za a zo mata da shi a ciki, babu zalunci. Don haka babbar rana ce. Don haka wannan aya lallai ta zamanto wa'azi gare mu baki ɗaya. Inna ila rabbika ruj'a, gare ka za a koma ga Allah kenan.
Gare ga Ubangijinka makoma take. To daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Kaga yanzu an gama kamar wa'azi wanda ta shafi kowa da kowa, to sai aka dawo kan wanda ake nufi. Domin akwai mutumin da shi don shi ma ka iya cewa suran ta sauka, ko ka iya cewa don shi waɗannan ayoyi suka sauka, saboda ya yi takabburanci, ya yi abin da yake so. Amma fa yanzu labarinsa ake yi, yanzu yana can duk abin da ake gaya masa duk sun tabbata gare shi. Shi yanzu yana daga cikin masu gaskata duk abin da Annabi sallama ya riga ya faɗi. Kuma lokacin da aka yi, tun ma lokacin da aka yi yaƙin Badar, ire-irensa an kashe su a wajen. Annabi sallama ya gaya masa, ya ce, shin kun tabbatar da abin da Allah ya gaya muku zai same ku na gaskiya? Shin alƙawarin da Allah ya muku na cewa za ku kasance cikin azaba kun same shi? Yana musu magana lokacin matattu ne, amma ai ya san cewa ya faɗi abin da tabbas yanzu sun sani, ko sun ba da amsa ko ba su bayar ba, ai sun ga abin. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ko yawwa.
Hal wajadtum ma wa'ada
Na'am, na'am. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum? Na'am.
Wancan wanda ban ne, amma dai sun
Eh, zaka abin nan duk dai abin da dai Allah ta'ala alƙawari zai samu wanda ya saba masa, to in dai ya mutu shi yanzu ya riga ya tabbatar haka abun yake. Kuma ƙarshe shi wannan wanda ake magana da shi ɗin ma, dan Allah ya tozarta shi irin mutuwan da ya yi, mutuwan walaƙanci. Allah ya tsare mu. Allah ke cewa ara'aita alladhi yanha, shin baka ga mutumin da yake hana abdan bawa idza salla, idan zai salla ba? Shi yasa akwai babban hatsari, hatsari mai girma. Ka duba wannan aya, tana daga cikin suran da ta fara sauka, ita ce surar farko. Amma Allah san da ya magana akan mutumin da yake hana wani sallah. Wala duk da kada ka daka hana mutum sallah ta hanyar tare masa sababin da zai kai zuwa ga masallaci, ko ta hanyar hana masa masallacin kai tsaye. Allah ne yake magana fa. Baka ga bawan da yake hana, baka ga mutumin da yake hana bawa sallah ba? Hana sallah, ka zo za ka yi sallah ce ba za ka yi ba, ko kuma a hana masallacin, duka hana sallah ne. Malamai suke cewa hadhihi al-aya wa ma ba'daha nazalat fi Abi Jahal. Ta sauka kan Abu Jahal ne ko? Yawa, Abu Jahal bini wa Hisham ko? Wa dhalika annahu qala fi ma balagana la in ra'aytu Muhammadan yusalli la ata'anna raqabatahu. Yace idan na ga Sallama yana sallah sai na taka wuyansa. Ka duba fa wani jabberanci, annabi ne in ya ga annabi na sallah sai ya taka wuyan annabi, sai ya taka wuyansa, wal iyazu billah. Ya ce annabi kada ya sallah. In ko ya samu annabi yana sallah, duran da ya zo wucewa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, to sai ya taka wuyansa. Kenan ka iya cewa kamar atawa saubi wanda zai zo ya ce zai hana mutane sallah, kamar ka ce shi ma fa ya ɗauko ne daga can baya. Duk abin da mutum zai maka, gina mai masallaci, ba shi wajen sallah, saboda shi ne mafi alkhairin guri a ban ƙasa. Ba abin da ya kai masallaci. Haka nan sallama ya faɗa, ya ce mafi alkhairi da soyuwan guri a wajen Allah shine masajiduha, masallatayya. Shine malamai suke bayani cewa wannan bawa da ake so a hana shi sallah, Allah subhanahu wa ta'ala sai masa magana cewa ara'aita ya Muhammad Aba Jahalin, shin kaga ko Abu Jahal alladhi yanhaka an tusalli 'inda al-maqam, wanda yake so wai lallai ya hana ka yin sallah a daidai maqam Ibrahim, wa huwa mu'ridun 'anil haqq mukadhibun bih, bayan ya kauda kai daga barin bin gaskiya kuma ya ma ƙaryata gaskiya. To wannan Allah yana magana ne ma annabi irin abin kamar Allah yana mamakin irin rashin kunyan Abu Jahal.
A ce wai zai hana bawan Allah yin sallah, kuma bayan Allah shi ya ce bawan ya sallah. Allah yana jin mamaki irin jara'ar Abu Jahal da ya ce wai shi zai hana sallah. To Allah yake cewa shin kaga mutumin da yake cewa yana so ya hana ka sallah? Ara'aita in kana 'alal huda, ya ce to me kake gani ya annabi in har misali abin da kake kai na gaskiya ne, kuma dama ai hakan ne. Yawwa, cewa baka ga abin da kake kai na gaskiya ba ne, au amara bit taqwa, koma hala yana hana ka sallan saboda ka masa umarni ne da ya kare dokar Allah subhanahu wata'ala, ya'ani ala istiqamatin wa sadadin fi salatihi li rabbih. Shin baka ga mutumin nan yana kan shari'a ba ne, shari'a ta Allah da ya ce Allah shi ya ce ya mai sallah? Aw amara bit taqwa, aw amara Muhammadun hadha alladhi yanha 'anis salah, ko kuma shi annabi Muhammad da yake hanin wannan mutumi daga barin irin abin da yake hana annabi yayi na sallah, bittiqa'illahi wa khawfi iqabi, ta hanyar ji tsoron Allah daga barin azabar Allah. Annabi na masa wa'azi, ka ji tsoron Allah, duk abin da za a yi kada ka hana sallah. To Allah yake kamar jan kunne, yake jawo hankalin shi wannan mutumi ta hanyar isar da saƙo ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda kake hana sallan nan fa shine fa akan gaskiya, kuma ba komai yasa kake gaba da shi ba sai dan ya ce ka ji tsoron Allah, ka kare dokan Allah subhanahu wata'ala. Ka karanta na gaban ko? Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Ko? Yawwa. Allah ya ce me kake gani idan har wannan abu da kake kai na gaskiya shi kuma ya waye gari bayan ya kau da kai ya ƙi imani kuma ya ƙaryata. Ara'aita in kazzaba Abu Jahalin bil haqq, me kake gani a lokacin da Abu Jahal ya ƙaryata gaskiya, allazi ba'atha bihi Muhammadan, wanda Allah ta'ala aiko annabi Muhammadu da shi, wa tawalla ay wa adbara kenan, ya juya baya, falam yusaddiq bih, ya zama bai gaskata wannan gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala aiko annabi da shi ba. Wala duk wanda ya kafirce mu alqur'ani makomansa irin Abu Jahal ne. Da haka duk yanda za a yi kada ka yadda ka yi faɗa da alqur'anin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma darussa da saƙonni da Qur'ani yake ɗauke da shi, kada ka ce za ka bauɗe ka ƙi yin aiki da su. Akwai hatsari mai girman gaske. Na'am, ka karanta. Na'am.
Bari mu ɗan sa mai ɗin kafin wutar janareton ya mutu.
To, bismillah. To, Allah ce zai sa da a sa mai, bari mu ɗan jira. Da ƙarashi ne za mu abin insha Allah.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan ya ce ara'aita in kazzaba wa tawalla, me kake gani idan har ya kasance yana ƙaryata ayoyin Allah ne kuma ya juya baya ƙin imani da su? Sai Allah ya bada amsa yake cewa alam ya'lam bi anna Allah yara. Yanzu shi wannan mutumi Abu Jahal da sauran ire-irensa ba su san cewa Allah yana ganin abin da ke faruwa ba. Allah yana ganin abin da ke faruwa. Yawwa, duk abin da mutum zai yi ya sani a idon Allah yake yi. Wallahi jan kunne ne ga duk wanda misali zai zo ya ce zai yi faɗa da masu bauta. Kai in dai ba wai ya zama dole ba, ko church ne, wala kada a ce wai don wani abin da ke tsakaninka da wani zaka ce to za ka zo ka rusa. Sai dai ka rusa saboda me? Ana shirka ma Allah, amma ba wai ka rusa saboda misali wani gaban da ke tsakaninka da wani ba. Ballantana ko masallaci, masallaci inda ake bautawa Allah. A ra'aita, Allah yake cewa alam ya'lam bi anna Allah yara. Shin yanzu baya ganin cewa, bai san cewa Allah yana ganin sa duk abin da yake yi ba? Ai ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla wa huwa mukadhibun. Shi wanda yake hana bawa da yake sallan nan kuma yake ƙaryata abubuwan nan, alam ya'lam anna Allah yarahu, bai san Allah yana ganin sa bane? To sai Allah ya ce kalla. Na'am, bismillah.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa bai san Allah yana kallon duk abin da ke faruwa ba. To sai Allah ya ce kalla laisa kama ya ƙulu. Wannan da yake cewa zai taka wuyanka nan a lokacin da kake sallah, zai hana ka sallan nan, Allah ya ce wallahi ba haka bane. Ai ya ce innahu yata'u unuqa Muhammadin, sai ya taka wuyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce kalla, ba zai yiwu ba. La yaqdiru ala dhalika wa la yasilu ilayhi. Ba zai iya haka ba, kuma ba ma zai iya cimma inda annabin yake ba, ballantana ma ya je taka wuyan nasa. Allah ya ce waɗannan maganganu da yake la illam yantahi, idan fa bai bari ba, idan bai hannu ba, la illam yantahi Abu Jahalin an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idan bai hannu daga barin cin mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, idan wani ya waye gari ya ce shi mai karantar da addini, a zo a bauta wa Allah, a bar shirka wa Allah, ya ce to wannan mutumin zai sa shi a gaba idan fa bai hannu ba, la nasfa'an bin nasiya. Allah ya ce wallahi da sannu za mu kama gashin goshinsa. Allah zai kama shi a goshi. La nasfa'an bin nasiya, ai la na'khudhanna bi muqaddami ra'si. Allah ya ce wallahi da sannu za mu kama gaban goshinsa. Idan ko Allah ya kama gaban goshin mutum, kai ka san me zai faru. Yawwa, Allah ya ce wallahi da sannu za mu kama mutum a goshinsa. Malamai suka yi ta cewa abin da yasa Allah ya ce goshi, saboda a nan ne daidai ɓangaren ƙwaƙwalwan take ba da umarni, yana yi bari na bari take, ta take sa mutum ya yi sallah ko ya ƙi yin sallah, ya yi abin da yake daidai ko ba daidai ba. To tunda haka ne, Allah zai kama daidai wajen, kuma idan ya kama shin nan, kai ka san abin da ake nufi, za a kifa shi a wuta ne. La nasfa'an bin nasiya. Allah ya ce lalle za mu kama goshinsa. Ai ba wai goshin ne ta yi laifi ba, amma mai goshin ake nufi ko? Yawa. La na'khudhanna bi nasiyatihi ila an-nar. Yace za mu kama goshinsa har mun kai shi wuta.
Za a dinga fisgansa. Shine fa yu'khadhu, a wata aya fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam kenan ko? Yawa.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Na'am. Allah yake cewa akan iya gano mujrimai da alamarsu. A filin kiyama za ka iya gano mujrimi. To wannan mujriman goshinsu za a kama. Duk wanda ga an kama goshinsa a filin kiyama, to yana daga cikin waɗannan layin ne. Allah ya tsare mu. Da haka mai hankali ayoyin Alƙur'ani su zamanto masa wa'azi. Allah ya ce goshin nan ya ba ta sifa nasiyatin, goshi ne, kadhibatin, mai ƙarya, khati'a, mai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ma'ana ma'abocin goshin kenan. Ma'abocin goshi ne wanda yake maƙaryaci, shine wasifan nasiya bil kadhibi wal khati'ati wal ma'ana li sahibiha. An siffanta goshin da asalin ƙarya da saba wa umarnin Allah, amma abin da ake nufi mai goshin ake nufi. Ma'abocin goshi wanda yake mai ƙaryata ayoyin Allah, mai kuma saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wallahi in bai bari ba sai mun kama goshinsa mun ja shi an kai shi wutan jahannama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda daman mutum ne wanda yake ƙaryata ayoyin Allah, mutum ne wanda yake saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to a lokacin da aka yi wannan magana, shi Abu Jahal ya zo ɗin ko ya tunkaro zai hana annabin sallah, har ma yake ce kai ban hana ka yin sallah ba. Din sallama ya daka mai tsawa, shi ma ya buɗe masa wuta. To ya da a ce Allah ya maka umarni wani kuma ya ce dai hana ka, ai ba zai dusan yanka dusan zaman lafiyanka in aka ce Allah, to ai Allah ya fi wancan girma. Da haka lokacin da ya yi wannan magana, annabi sallallahu alaihi wasallama sai gaba zai ɗauka ba, cewa anna Aba Jahal lamma naha annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama anis salah, lokacin da Abu Jahal ya hana annabi sallama yin sallah inda al-maqam, a daidai maqam ɗin nan, intaharahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa aghladha lah. Annabi sallama sai daka mai tsawa, ya ce baka isa ba. To a lokacin Abu Jahal ya ce alama yatawa'aduni Muhammadun, yanzu har annabi ne yake mun barazana, wa ana aktharu ahlil wadi nadiyan, bayan a wannan gari wanda yake a wannan kwari babu wanda ya kai ni abokan zama, babu wanda ya kai ni 'yan daba. Yana ji da 'yan dabansa. Kuma ko da wani ma wanda zai zo maka barazana yanzu zaka samu ba zai iya maka faɗa na minti 10 ba, amma ya ce da mu kawar da shi saboda me yana gani yana da 'yan daba. To shi ma irin abin da ya faɗi kenan, cewa annabi bai san yana da 'yan daba ba ne a majalisinsa har yake ɗaga masa murya. To shine Allah ya ce to tunda har yayi barazana da 'yan daba, falyad'u nadiya, ya kira 'yan daban nasa, a ce ya kira su. Idan ya kira su, Allah ya ce mu kuma sanada uzzabaniya, mu kuma za mu kira masa mala'iku zabaniyawa. Su sunansu kenan. Kuma kai daga jin wannan suna kai ka san ba mala'iku da suka san rahama ba ne. Haka duk wanda zai ce zai maka wani abun nan, kai kuma ka ce to za ka haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Falid'u nadiya sanad'u zabaniya, ya kira abokan zamansa, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara yake cewa law da'a nadiyahu akhadhathu zabaniyatul azabi min sa'atihi. Yace wallahi a lokacin da yayi ganganci, ya ce to ku taho ku zo mu taru mu yi ma annabi sallama kaza. Yace wallahi to da a lokacin a ido ana kallo zabaniya da su yi gaba da shi, su tafi da shi, su je su casa shi. Ana kallo, kowa yana kallo, haka da za a cakwame shi a tafi da shi. Mala'ika zai kama ka, akwai wanda ya sai ce zai ƙwace ka ne? To rufin asirinsa kenan, Sai ja bakinsa ya shiru. To wannan dai aya ce ga duk wanda yake ganin cewa yana da wani wanda za su haɗu su hana karantar da addini, to shi mai addini yana kallon ku. Duk yawanku ba ku kai rundunonin Allah ba, ko ba haka ba ne? Yawa, rundunonin Allah ba su da adadi. Allah yana kallo, yana ji, yana kallo. Asma'u wa ara, Allah ya ce yana ji yana gani. Duk wani faɗan da aka yi da mai addini, Allah yana jinka kuma yana kallon ka. Da haka shi mai
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Na'am. Allah yake cewa haƙiƙa kalmar mu ta gabata ga bayinmu manzanni cewa innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun. Su da a taimaka musu, Allah zai taimake su. In dai kace za ka yi faɗa da manzo, to Allah ne zai taimaki manzon. Haka kuma wanda yake gadan manzon shine malami, to shi ma Allah zai shiga masa faɗa. Kuma wanda ya ce zai faɗa da rundunar Allah, junudullah, su da su yi galaba. Haka wallahi kada mu yadda waɗansu masu neman abinci su ringa haɗa mu faɗa da masu addini. Babu dabara da za ka yi idan lokacin da ka samu saɓan da mai addini, kamar ka yi ƙoƙari ka ɗinke matsalan kawai a matsayinka na babba. Domin shi hala akwai wani abu guda ɗaya da ya yi ta wajen kira ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi aikinsa kuma Allah ya yarda da shi. To a wannan lokacin kace za ka faɗa shi akwai matsala, akwai matsala. Haka duk wanda zai zo ya ce maka to kai faɗa da mai addini, ka ce kai ba masoyina ba ne. Mutumin da yake ya gado turath na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce in faɗa da shi, a wannan magana maganar banza ce. Ba faɗa da mai karantar da addini, ba faɗa da addini. Domin faɗa da addini ko mai karantar da addini faɗa da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba kuma wanda zai faɗa da Allah ta'ala ya sha. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya kirayi su ‘yan taron san, ‘yan daban nasa, mu kuma za mu kira zabaniyawa wanda su ne mala'iku. Allah ke cewa kalla, ina, laisa al'amru kama ya ƙulu Abu Jahal. Ya ce fa abin da Abu Jahal ne ke faɗa ba haka ba abun yake ba, ya jahilci waye Allah. Idh yanha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam an ibadati rabbih was salati lah, ta yadda yake so wai ya hana Annabi Muhammadu bautan ubangijinsa da yi ma Allahnsa sallah. Allah ya ce to la tuti'hu, kada ka masa da'a. Duk wanda ya zo ce dai hana ka sallah, ya ce in ka fito sallah zan kama ka, in dai a masallacin Allah ne kada ka ki fitowa, ka fito kai sallah. In dai sallah ya ce zai hana ka, amma in akan wani abu ne daban, a wannan ba matsala, ba ma abin nan ba, dama ai shi musulmi ana son ya zamanto mai zaman lafiya. Amma a lokacin da wani ya ce zai hana ka sallah, to kada ka hannu. Shi yasa Allah ya ce la tuti'hu, kada ka, sai kai kuma ka buɗe ido. Shi kuma lokacin Allah shi yake karɓan addu'o'i, kuma shi ya ce bawansa ya sujuda, ya nemi kusanci, ya gaya masa matsalarsa, to sai kai sujuda. To lokacin da kai sujuda kawai ka ci gaba da harkan ka bashi, ka bashi. قال النبي صلى الله عليه وسلم حين بلغه الذي قال أبو جهل لو فعل, yake cewa wallahi da Abu Jahal ya yi kuskure ya yi abin da ya ce zai yin nan, lakhtatafathu az-zabaniya, da zabaniya sun kama sun cizge sun tafi da shi. Wasjud, Allah ya ce kai sujuda, waqtarib, ka kuma nemi kusanci. Wasu suka ce a nan ana sujuda, yana ɗaya daga cikin gurare da ake sujuda. Duk da dai cewa ina ganin kama a Malikiya nan ba a sujuda ko? Yawwa, ma suka ce ana sujuda a wajen.
Idan ka zo wajen za ka yi sujuda. Allah ta'ala ya taimake mu. Abinda muka yi kuskure Allah ya mana gafara, wanda muka dace Allah sa mu tarayya cikin lada. Ubangiji Allah ya ba wa malamin mu lafiya, Allah ya ba shi lafiya da istiqama da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Sallah alkhairi.